الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 23 ga watan Jun shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh الدكتور عبد السلام بن سالم السحيمي, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatun da ya gabata, Mala ya karkare mana bayanin da ya ɗauko daga cikin zantuttuka da al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya ya kawo mana a cikin littafin shi mai suna Zadul Ma'ad, wanda wannan magana na al'imam Ibn al-Qayyim hakikanin gaskiya ƙa'ida ce mai girman gaske daga cikin ƙa'idoji da suke fayyace ma al'umma asalin tafarkin malaman farko, cewa duk maganan da wani ya zo da ita a cikin addini, ina son jama'a ku fahimta, malamai fa ba su ke kafa addini ba, Allah maɗaukin sarki ne ya kafa addinin shi, kuma ya aiko annabi da wannan saƙon. To duk zancen da ya ci karo da na Allah kuma ya ci karo da zancen annabi, to ana zubar da maganan ne kowa ya yi ta. Amma da muka ce ana zubarwa, ba inda aka ce don malami ya yi kuskure cikin fatawa ko cikin bayani, don kawai kai kana bin tafarkin malaman farko, malamin ya zama abin raini da cin mutunci da wulakantawa a wajenka. Ƙila ba mamaki kuskure ɗaya ya yi ko biyu ko uku, yana da daidai ɗaruruwa. A ina ne ka samu izinin ka ci mutuncin mutum don yi kuskure wanda bai wuce a ƙirga su da yatsun hannu ba? Ai ya ishi mutum ya zama mutumin kirki mai mutunci da ɗaukaka a cikin addini, har ma ya zama kurakuran shi ana iya lissafa su. Kun fahimta? Za a iya cewa kuskure ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, 15 ya yi, amma daidai ɗin ya zama ba a iya lissafawa. Amma kasantuwan kuskuren shi 'yan kaɗan ne, kuma bai bayar da daman dukkanin kurakuran a ɗauka ya aiki da su ba, sai a aji a ɗauki na Allah da na annaba ya aiki da shi. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa haza, wannan kenan, li'annahu mutaqarrirun inda al'a'imma min as-salaf as-salih anna aqwal an-nas wa a'malahum tuzanu bin nassi wal ijma. Mala ya ce abin da yake tabbatacce a wajen limaman musulunci, limaman farko wanda ake koyi da su, salafus salih, sun tabbatar da ƙa'ida da cewa anna aqwalan nas, dukkanin zantuttuka na mutane da dukkanin fatoyi na mutane da dukkanin wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idoji da mutane za su kawo. In an ce mutane a nan ana nufin malamai ne, ko fassara da za a samu wani malami ko gayyan wasu malamai sun yi, wa a'malahum, da kuma aikin da wani malami zai yi, da wannan aikin da wannan fatawan da wannan zancen da wannan koma menene, Mala ya ce to zanu ana auna maganganu da fatoyin malamai ne bin nassi, da tsaban nassi. Me nassi? Alkur'ani da sunna su ake ce ma nassi. Sai mala ya ce wal ijma, da kuma ijma'in malaman musulunci.
Duk maganin da ya daidai da nassi, to shikenan ya kuɓuta. Duk maganin da ya daidai da ijma'in malaman musulunci, wannan maganan ta kuɓuta. In ba haka ba kuma, to sai a tukunkune wannan maganar, sai a aje ta gefe, sai a nemo Alkur'ani, a nemo sunna, a nemo ijma'i, sai a bi. Kuna gane wannan da kyau, jama'a? Wannan yasa za ku ga da yawa daga cikin fatoyi da zantuttuka na malamai muke aje su gefe. Ana yawan kuka da cewa me yasa waɗanda suke bin tafarkin malaman farko suke aje wasu zantuttuka na malaman farkon a gefe, ba sa aiki da shi, alhali sun ce za su bi tafarkin ne? Sai mu ce ai bin tafarkin malaman farkon da muka ce muna yi, shi ma yana da limit. Ai malaman farkon in sun yi fatawa, fatawan nasu yi daidai da nassi, to za mu ɗauka. In bai daidai da nassi ba, za mu aji. Ana fahimtar wannan da kyau ku? To balantana ko malaman da muke rayuwa da su a yau, to da mu da su ana umurtan mu ne da cewa mu haɗu a hanya ɗaya da su wajen bin malaman farko. Ana fahimtar wannan? Su ma malaman farkon za mu bi su ne idan fatoyinsu ya yi daidai da nassin Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Allah ya taimake mu. Faman wafaqa nassan, duk fatawa ko fassara na malamin da ya daidai da nassi, in aka samu malam wane ya yi magana, sai aka yi sa'a maganan nan tashi ta yi daidai da nassi, au ijma'an, ko ta yi daidai da ijma'i na manyan malamai magabata, qabila minhu, to za a karɓi wannan magana daga gare shi, za a aiki da ita, za a yi fatawa da ita, za a mai addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi. Wa man khalafa, malamin da ya fatawa ko malamin da ya fassara ko ya fahimci wani abu daga cikin ilimi, sai aka samu maganan shi kai tsaye maganan ta saba ma Alkur'ani ko ta saba ma ingantaccen hadisi daga Annabi ko ya saba ma ijma'i. Kun gano wannan? Shine malice man wa man khalafa wahidan minhuma, duk wanda maganin shi ya saba ma ɗaya daga cikin Alkur'ani ko sunna ko ijma'i, rudda alaihi ka'inan man kana. Wannan maganan nashi za a zubar, za a watsar, za a jefar da ita bayan duniya, kowane ne ko ya faɗe ta. Sai a mai addu'a inda ya daidai Allah ya saka mishi da alkhairi, inda ya kuskure ba zagi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, da yake shi ma mabiyin malaman farko ne, ya rubuta littafi domin ba da uzuri ga malaman da kan yi kuskure wajen fatawa. Ya ce Raf'ul Malami anil a'immatil a'lam, ɗauke zargi akan manyan malamai. Don mutumin da kaga shi ƙoƙarin lalubo kurakuran mutane yake ko samun ido kaga ƙarshen shi. Can da shi ya ba Allah ba ne, kuma shi bai cikin mala'iku, sannan ba annabin Allah ba ne. To ko cin da bai ɗayan ukun nan, tabbas za a same shi da kuskure kuwa. Shi yasa idan mutum ya kuskure naka ba shi uzuri, ka nuna mai kuskuren don ya gyara cikin mutunci, ba cikin cin mutunci ba. Kun ko ya riga ya rasu cikin malaman farko ne, to yi ƙoƙari ka ɗauki wannan kuskuren sai ka gyara, ai mai addu'a, a nuna ma al'umma daidai. An fahimta? Wannan manhaji namu manhaji ne na mutunci ba. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an samu wani matashi. Wannan matashi ya kamo hanya takanas, bai zame ko ina ba, wallahi sai gaban manzon Allah. Ya zo ya lankwashe kafa gaban Annabi. Al'adanmu a yau sai mu ce bayan sun gaisa, sai ce, ya Rasulallah, ni na zo ne wajenka ka halatta man in je in yi zina. In mu ne za a samu wani bazabani ne daga can nesa kawai ya ciro gora ya zo ya make shi, ya ce gaban annabin ne kake irin wannan maganan banza. Barkaje da salaf suke, ba wanda ya ce mai kanzil duk cikin sahabban, ba wanda ya ce mai ta tafasa. Harkan ba da kai ake ba, da annaba ake yi.
Annabi ya ce, bawan Allah, za ka so a yi zina da uwarka? Ya ce ma annabi, ina zan so haka. Sai annabi ya ce mashi, ai wacce kake son ka je ka yi zina da ita uwar wani ne. Ya ce, za ka so a yi zina da yakka? Za ka so a yi zina da ƙanwanka? Annabi ya ce, za ka so a yi zina da yakka ko bab ko innanka ko gwaggwanka? Duk wannan matashi ce baya so. Annabi ya ce, to ai wacce kake son ka yi zina da ita mai yiwa ƙanwan wani ne, ko yan wani, ko innan wani, ko gwaggon wani, ko kaza na wani. Ya ce, ya Rasulallah, ya man addu'a. Annabi ya dafa kan shi ya mai addu'a. Matashin nan ya ce wallahi tun daga ranar bai ƙara sha'awan zina ba. Kun ga irin yadda annabi ya tarere mai laifi. Ya zo da laifi ne ya tafi da alkhairin manzan Allah. To amma mu tsakani da Allah, ba wa fa malamin ma ya zo ya ce mai laifi ba ne, ƙoƙari ya yi don ya gano daidai sai ya kuskure. Ya cancanci a samu wanda bai kai shi ilimi ba ya zo yana cin mutuncin shi, yana zagin shi, yana wulaƙanta shi. Wanda so da dama a mafi rinjayen lokaci da ma za a ɗauko fatawan malamin a ɗibo maganganun wancan da ke ƙoƙarin zagin malamin da cin mutuncin shi, sai a ga bai ma fahimci maganan shi ba kwata-kwata. Maganan ta yanin shi yayi nan. Amma da yake mai yiwa shi wanda yake ƙoƙarin cin mutunci wancan malamin bai da tarbiyya, bai da ɗa'a, to sai ƙoƙarin amfani da rashin tarbiyyan shi da rashin ɗa'an shi sai ya shigo da shi cikin wannan tafarkin na magabata na salafiyanci. Sai ya ce ai salafiyanci ne ba shi dama duk maganan da ta saba maganan Allah ko na annabi a zubar da ita. To sai a ce ƙwarai da gaske haka ne. Kai ne za ka iya gano maganan ta saba a zubar da ita ko malamai? Kuma da aka ce a zubar da maganan, cewa aka yi a zubar da shi malamin? Don mai yiwa idan yau an same shi da kuskure, gobe da jibi da gata za a iya samun shi da daidai ai. Ko Allah madaukin sarki ya kulle mai ƙofa ne bam da cewa ba zai taɓa yin alheri ba tun da yake. Aƙida da tunani na cewa mutumin da ya kuskure ba zai taɓa dawowa kan hanya ba, to wannan aƙida ce ta khawarij, ba aƙida ba ne na ahalus sunna. Ballantana ahalus sunnan da ke bin tafarkin malaman farko. Jama'ar annabi, ina son tunaninmu mu riƙa faɗaɗa shi, mu zama mutane masu saiti. An gano wannan? Mu zama mutane masu kan gado, mutane masu sanin ya kamata a duk abin da za mu yi. Salafiyanci ba tafarki ba ne na marasa mutunci, ba tafarki ba ne na masu tsiwa, ba tafarki ba ne da aka kafa shi domin a raina na gaba, a wulaƙanta mutumin da ƙaban shi ta zame a ƙoƙarin shi ne ya gano addini, ya gano fatawa, ya gano ilimi, ya gano daidai. Ba kan ire-iren waɗannan malamai ba ne annabi ya hadisin shi cewa idan mushtahidi ya yi himman gano daidai sai ya kuskure, za a rubuta mai lada ɗaya, kuskuren shi kuma an yafi. Ai mun san wannan hadisin ko? To kai da kake zagin shi, kai kuma ina naka hadisin inda aka ce ga falalan zagi, ga alherin zagi, ga albarkan zagi, ga kaza kaza na cin mutunci, akwai wannan? Shi yasa jama'ar annabi kowa ya natsu, kai salafiyanci alal jaddati, kan saiti, kan hanya, a bisa tsari na malaman farko. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sakamakon ƙorewan da lokaci ya yi, za mu saurara a nan. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.